Zo ne domin haɗin kai, domin mu ƙarfafa zumunci tsakaninmu, mu ya mu da kuma maƙwabtanmu. Essence na wannan taro shine unity, haɗin kai. Zo mu nuna culture namu da tradition namu, shine identity namu. Wannan duk abin da aka gani a nan, to identity namu. Na tashi a madadin al'umma wannan masarauta baki ɗaya domin in nuna farin ciki da godiya. Farko mun nuna godiya ma Allah Madaukakin Sarki, mai kowa mai komi, da ya nufe mu da shaida wannan azumi na watan Ramadan, kuma Allah ya sa muka yi bukukuwa na sallah, muka sauka lafiya. Allah cikin hukuncinsa, ga shi yau mun haɗu a wannan wuri na Tsohon Gari, tsohuwar fada, inda muka zo muke wannan taro na hawan daushe, wanda shugaban ƙaramar hukuma shi ya karɓe mu a wannan wuri. Bisa amincewa mai girma gwamna, mun zo dukkan mu nan da stakeholders da duka al'umma wannan masarauta, muna nan a nan a ƙarƙashin umbrella ɗaya, ba tare da nuna bambancin siyasa ko addini ko kabila ba. Mun zo ne domin haɗin kai, domin mu ƙarfafa zumunci tsakaninmu, mu ya mu da kuma maƙwabtanmu. Kamar yadda aka saba duk shekara, shekaru aru-aru, nan muke zuwa mu yi irin wannan taro kashe garin sallah. To alhamdulillah, ga dukkan wannan muhimman baƙi da suka zo, na ce to zan ɗauki wannan dama a matsayina na Sarkin Dass, a madadin duka al'umma wannan masarauta. Da farko ina godiya ma shi mai girma gwamna Wazirin Dass, wanda musamman ya turo babban wakili domin ya wakilce shi a wannan taro. Na biyunsa, ina godiya ga dukkan national members namu na National Assembly da House of Representatives, da kuma dukkan manya-manyan wakilai da suke nan, kwamishinoni, members na State Assembly, executives na political parties da dukkan sauran muhimman mutane, masu sarautu da suka zo daga waje da kuma na gida, da dukkan al'umma. Muna godiya musamman ga wannan zumunci da aka nuna mana a wannan wuri. Essence na wannan taro shine unity, haɗin kai. Zo mu nuna culture namu da tradition namu, shine identity namu. Wannan duk abin da aka gani a nan, to identity namu. Kuma saboda lokaci ba iya an yi exploring duka ba, amma kaɗan da aka gani yana daga cikin culture na al'umma wannan yanki. Amma da wannan muke ƙara godiya ga mai girma gwamna, kuma muke tabbatar da cewa mu masu biyayya ne, masu goyon baya ne na gwamnati. In Allah ya yarda za mu ci gaba da ba shi haɗin kai saboda ya samu ya cimma burinsa na yi mana ayyuka na ci gaba. Kowa dai ya ga yadda fadan Dass, abin da ake a fadan Dass. Kowa ya ga irin abubuwan da mai girma gwamna yake a jihar Bauchi. Kowa ya san irin abubuwan da 'yan siyasa, devoid of any differences, distinguished senator da honorable member na House of Reps na wannan yanki suke yi. Saboda haka muna musu godiya. Da wannan nake fatan dukkan waɗanda suka samu halartar wannan wuri, Allah Ubangiji shi mai da kowa gida lafiya. Assalamu alaikum wa